Wasu sabbin bayanai na bayyana dalilin da suka sa shugaban hukumar kula da jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya ajiye muƙaminsa. Rahotanni sun nuna cewa murabus ɗin nasa ya biyo bayan wani ƙorafi mai taken Vote of No Confidence, wanda dukkan mambobin kwamitin gudanarwa na hukumar su 11 suka sanya wa hannu, mai ɗauke da kwanan watan 19 ga watan Janairun shekarar 2026. A cikin wannan ƙorafin, kwamitin ya bayyana cewa bayan dogon lokaci na lura da yadda ake tafiyar da hukumar tare da yunkurin gyara daga ciki, sun fahimci akwai matsalolin shugabanci da ke barazana ga sahihancin daidaito da ingancin ayyukan NAHCON. Kwamitin ya zargi shugaban da rashin da'a wajen tafiyar da kuɗaɗen gwamnati, rashin bayyana gaskiya da kuma kashe kuɗaɗe da bayar da kwangiloli ba tare da amincewar kwamitin ba, tare da wuce iyakar kasafin kuɗi. Bugu da ƙari, ƙorafin ya bayyana cewa shugaban hukumar na fuskantar bincike daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, lamarin da ya ƙara dagula amincewa da shugabancinsa. Har ila yau ana zargin shi da bayar da kwangiloli da suka shafi aikin haji ba tare da bin dokokin hukumar kula da sayan ayyuka ta ƙasa, wato Bureau of Public Procurement ba, lamarin da ka iya jefa hukumar cikin matsalolin doka, asarar kuɗaɗe da kuma lalata martabarta. Masu sharhi kan harkokin mulki na ganin cewa wannan murabus na iya zama wani yunkuri na kare mutuncin hukumar tare da bata damar sake tsari da inganta gaskiya da riƙon amana a ayyukanta, musamman ganin muhimmancin rawar da take takawa wajen kula da al'amuran alhazai 'yan Najeriya. A halin yanzu dai ana sa ran gwamnati za ta ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da ci gaba da ingantaccen aiki a hukumar NAHCON. Ƙarshen rahoton kenan, Abakar Ma'azu Ibrahim daga sashen Hausa na FBM International.